Jam'iyyar matasa za ta samar da canji kuma za ta yi ma'ana? Ko kuma matasa ne ya kamata su yi biyayya ga dattawa a haɗu a gyara? Matashi yana da tasiri a tsakanin al'umma? Menene tasirin matasa a ƙasa Najeriya? Yaya kuke kallon matasa a siyasar Najeriya? Menene ra'ayinku kan shirye-shiryen kafa jam'iyyar matasa ko kuma wata tafiya ta gungun matasa a faɗin ƙasa Najeriya tun daga sama har ƙasa, lungu da saƙo? Yaya kuke kallon wannan shiri da wannan mataki? A ƙuri'un da ake jefa wa 'yan siyasa su samu nasara a zaɓuɓɓuka, matasa suna da tasiri? A halin da ake ciki yanzu haka, matasa suna iya faɗa a ji a Najeriya? A halin da ake tafiya a mulkin Najeriya, matasa suna da 'yancin kansu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku tare da amsa tambayoyin da za ku iya amsawa cikin jerin waɗannan takaitattun tambayoyi kan batun samar da tafiyar matasa ko kuma jam'iyyar matasa a Najeriya. A matsayinka na matashi ko a matsayinki na matashiya, yaya kuka kalli wannan shiri ko kuma wannan mataki ko wannan yunƙuri na matasa a Najeriya na ƙoƙarin haɗe kansu a yi tafiya dunƙulalliya guda ɗaya? Kuna ganin suna da ƙarfin da za su iya juya al'amura da dama a Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.